أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna 18 ga watan Ramadan, hijira 1439. Jiya mun tsaya a cikin Suratul Tahrim akan aya ta 5, a yau za mu tashi akan aya ta 6 cikin wannan surar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wa'annan ayoyi na Alqur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Allah maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku taron waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum, lalle ku tsare kawunanku, wa ahlikum, da ahalinku, iyalanku, naran daga wuta, wa quduha an-nas wal hijara, wannan wutar makamashinta su ne annasu mutane, wal hijaratu da duwatsu. Alaiha mala'ikatun, akwai waɗansu mala'iku waɗanda suke tsaye akan wannan wutar, ghilazun waɗanda suke masu kaushi, shidadun masu tsanani, la ya'suna Allah, ba sa saba wa Allah, ma amarahum, bisa ga abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su nan da nan ba ɓata lokaci. Wannan shi gaba ne akan nasihohin da Allah Maɗaukakin sarki yake mana game da haƙoƙinmu akan iyalanmu da haƙoƙin iyalanmu a kanmu, kama daga ‘ya'yanmu har zuwa ga matanmu, ‘yan uwanmu da makamantansu. A nan da Allah Maɗaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladhina amanu ku anfusakum, ku tsare kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku. A nan Allah Maɗaukakin sarki bai ambaci ‘ya'ya ba. Malamai suka ce anfusakum ya haɗa da kai da ‘ya'yanka sun shiga ƙarƙashin anfusakum, suna a matsayin kaman kanka. ‘Ya'yanka na cikinka suna nan a matsayin kaman wani yanki ne na gangan jikinka, ba sai an ambace su ba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, laisa alaikum junahun an ta'kulu, laisa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid harajun wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum ko aw buyuti abaikum. Babu laifi ku shiga gidajenku ku zauna duk inda ku zauna ku ci abinci, ko gidajen iyayenku ko gidajen uwayenku. Allah bai ambaci gidajen ƴaƴa ba, wai gidan ɗanka da gidanka duk ɗaya daidai suke. Kamar yadda zaka zauna a cikin gidanka ka ci abinci, haka nan zaka iya shiga gidan ɗanka ka ci abinci yadda ka ga dama, ba sai a ambaci sunan ƴaƴa ba. To sai Allah madaukakin sarki ce ku anfusakum wa ahlikum. Anan a darussan da suka gabata mun fahimci yadda Allah madaukakin sarki ya mana umarni. Ya nuna mana cewa wato namiji shi yake da ikon ya sarrafa gidansa, ya juya gidansa yadda ya ga dama. Don haka Allah ya ce to kada ku sarrafa gidajenku akan abin da zai cutar da ku da iyalanku. Lalle ku ne Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa ragamar jujjuya wa'annan gidajen a hannunku. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka umarni, Allah ya san za ka iya. Idan Allah ya san ba za ka iya ba, Allah ba zai ce ka yi wannan aikin ba. Ina fata gane. Yawwa, Allah ya san za mu iya shiryar da ‘ya'yanmu, mu shiryar da matanmu da waɗanda suke ƙarƙashin kulawanmu gaba ɗaya, mu saita su akan tafarkin karantarwar addinin musulunci, a rayu irin wannan rayuwar. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce to kowa a fara daga kai, kowa a fara daga kansa. Ko anfusakum, kowa ya iya ƙoƙarinsa ya tsare kansa daga wutan jahannama. Bayan ya gama da kansa, wa ahlikum, sa'an nan kamar yadda za ka tsare kanka, ka tsare ‘ya'yanka, ka ba su kariya daga wutan jahannama, haka nan matanka su ma ka yi tsayin daka. Idan kana da bayi hadda su, idan kana da masu aiki hadda su, wa ahlikum, ka ba su kariya ta yadda kada su fada cikin wutan jahannama. A sai ba a bar kowane mutum tsoron Allahnsa ya tsiratar da shi daga wutan jahannama ya kai shi aljanna ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya kowane mutum akwai waɗanda suke kulawa da shi. Bayan gaba ɗayan mu Allah Maɗaukakin sarki shine mai kula da mu, sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta shugabanni, ya zamana shugabanni suna kulawa da al'ummominsu, musamman su ba su kariya akan wutan jahannama. Bayan shugabanni, kowane magidanci Allah Maɗaukakin sarki ya damƙa ragamar wannan kular a hannunsa. Don haka wajibi ne a mai da hankali akan wannan kulawar. Kuma umarnin nan Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ko an fusa kun, umarni ne na wajibci, ba wai na idan kai aikata za ka samu lada, idan baka aikata ba kuma shikenan babu lada babu zunubi. A'a, dole ne ka aikata duk abin da Allah ya wajabta maka ka aikata. To bayan ka aikata din ka sauke faralin da Allah ya wajabta maka, akwai wata lada kuma ta musamman wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tanada zai baka saboda sauke wannan nauyi. Idan ko baka sauke baka aikata ba, to wannan nauyin baka sauke wannan nauyin ba, sai Allah ya tambaye ka akan rashin sauke wannan nauyin da Allah ya wajabta maka. Sa'an nan kuma akwai zunubi na rashin sauke wannan nauyi. Mu sake komawa karo na biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu mu kare kawunanmu da ‘ya'yanmu, kamar yadda ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka umarci iyalanka da yin sallah, kuma ka yi haƙuri da kai da su ɗin gaba ɗaya akan gudanar da wannan sallar. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ga iyalansa kaɗai aka aiko shi, amma wai musamman iyalan gidansa. Ya kamata a fara ganin addinin musulunci na gudu a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta nan ne mutane da yawa za su yi koyi kafin a ce an je an karantar da waɗansu a waje. Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kuma kama ashirataka waɗanda suke danginka, al-aqrabina na kusa, ka musu gargaɗi game da haƙoƙin Allah da haƙoƙinka da matsayin tashin alƙiyama da kuma wuta da aljanna, ka musu gargaɗi game da wuta. Kowa ya aikata aikin da zai kuɓutar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal Imamu alladhi 'ala an-nasi ra'in wa huwa mas'ulun anhu, war rajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhu. Annabi ce kowannenku wato makiyayi ne, mas'ulun an ra'iyatihi, kuma sai an tambaye shi akan wannan abin da aka bashi ya kiwata. Annabi ya ce sarki wanda yake jibintar lamarin mutane wato makiyayinsu ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya tambayi wannan sarki akan haƙƙin waɗannan mutanen da yake kula da su. Haka nan kowane namiji makiyayi ne akan iyalan gidansa, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi akan haƙƙin waɗannan iyalan. Daga cikin haƙƙoƙi mafiya girma waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa mutum ya bai wa iyalansa, bayan abin shi kowa ya sani dama, abin sha kowa ya sani dama, akwai tufafi, amma tarbiyya ta addinin musulunci, Da ba da ilimi na addinin musulunci, wannan shine ginshiƙin rayuwa ta duniya da ta lahira. Idan aka rasa wa'annan, an rasa rayuwa ta duniya ta lahira. Amma idan aka rasa abinci, rayuwa ta duniya kaɗai aka rasa, ba a rasa rayuwar lahira ba. Tufafi fa min babi aula, wurin zama fa min babi aula. Amma mutane an mai da hankali akan gina rayuwar duniya. Idan iyalan mutum za su kai ƙaransa akan bai ba su abinci ba, bai ba su tufafi ba, to wannan maganar sai an yaɗa ta a duniya gaba ɗaya: wani bai ciyar da gidansa, bai tufatar da iyalinsa, yana wulaƙanta iyalinsa, yana musu kaza da kaza. Amma ba za ka taɓa jin wai an kai ƙaran magidanci bai ilmantar da iyalinsa ilimin addinin musulunci ba. Babu waɗanda suka zauna ba sa ilmantar da 'ya'yansu ne ilimin addinin musulunci? A ina suke? Ya ba a kai ƙaransu ba? Babu waɗanda suka zauna ba sa tarbiyyantar da 'ya'yansu tarbiyya ta musulunci ne? Me yasa ba a kai ƙaransu? To waɗannan su ne ya kamata hukuma ta kama su a ladabtar da su, me yasa ba su tarbiyyantar da 'ya'yansu tarbiyya ta addinin musulunci? Idan hukuma ba ta kama su ladabtar da su ba, to Allah a shirye yake ya ɗau mataki a kansu, ko a duniya ko a lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato haqqul waladi alal walidi ay yuhsina ismuhu wa yu'allimahu alkitaba wa yuzawwijahu idha balagha. Haƙoƙin ɗa akan mahaifinsa, wajibi ne ya kyautata masa suna tun karon farko. An haifan masa ɗa ko ƴa, ya zaɓo masa ko ya zaɓo mata suna, kyakkyawan suna wanda addinin musulunci ya yadda da wannan sunan. Wa yu'allimuhu alkitaba, haƙƙi na biyu, ya karantar da shi alƙur'ani mai girma. Sa'an nan haƙƙi na uku, wa yuzawwijahu idza balaga, a duk ran da ya balaga, mahaifinsa ya nemo masa matar aure, a bashi dama ya ko a bashi dama ya nemo matar da zai aura, a tallafa masa da abin da za a iya tallafa masa na dukiya ya auro wannan matar. Idan aka yi wa'annan ababe guda uku, kowane magidanci ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa a game da ɗansa. Amma idan aka sake guda ɗaya babu, to ana nan a cikin matsala. A wani hadisi annabi ya ce, ma na hala walidun waladan afdalu min adabin hasani. Wato ba wata kyauta wanda mahaifi zai bai wa ɗansa fiye da ya bashi kyakkyawan ilimi. Kyakkyawan ilimi, wanne ne kyakkyawan ilimi? Ilimi na addinin musulunci, ilimi ne na sanin haƙoƙin Allah da haƙoƙin manzo sallallahu alaihi wasallam da sanin shari'ar musulunci. Wannan shine kyakkyawar ilimi. Idan aka bashi wannan ilimin, ya san haƙƙin kowa, ya san darajar kowa, ya san kuma abin da ya kamata yi. Ina fata an gane. Abu na gaba, ta iya yiwuwa a ga kaman idan aka tsaya wa yaro akan wannan ilimin, aka bashi wannan ilimin, kaman zai rasa wani abun duniya. To idan mutum ya zauna da irin wannan tunanin, to ya jahilci tauhidi, ya jahilci sanin Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya rubuta wa kowa arzikinsa da abin da zai samu. Ina fata an gane. Don abin da yake ɗaukewa mutane hankali a yau gaba ɗaya, ana ganin idan aka rakkaza yaro akan ilimi na addinin musulunci, to ba zai samu ilimi na duniya ba. Idan aka ce sai ya samu ilimin addinin musulunci yadda ya kamata, ya sha ya ƙoshi, to zai rasa ilimi na duniya. To idan ko ya rasa ilimi na duniya, ana ganin da dai ashe ya rasa ilimi na duniya, gara dai a haƙura kawai ya rasa na addini. Saboda me? Idan ya samu ilimin duniya, zai samu yadda zai more duniya. Wai idan aka bar shi da ilimin duniya, zai iya gudanar da rayuwarsa, zai shiga ko ina. Wa ya ce wai sai ɗa ya tafi America, ya tafi London, ya tafi France, ya tafi Dubai? Wa ya ce sai yaro ya yi haka? Idan ya so, turan da aka haife shi, iyakacin gida inda ya zauna, in dai zai rayu shikenan ya bauta wa Allah, to wannan ita ce manufa ta farko. Idan aka rasa ta, to an rasa manufar ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu. Ina fata an gane. Ɗaddara idan ma yaron bai samu wannan ilimin na duniyan ba, zai samu abun duniya ba, to wai shikenan yayi asara kenan? Idan dai yayi asara, to.
To mafi yawan mutane dama suna cikin asara kenan, don idan ka duba duniyar gaba ɗaya, waɗanda suka samu abin duniyan ɗan kaɗan ne. A cikin 100 bai wuce kashi 10 ba ko sama da haka kaɗan su ne suka samu abin duniya. To sauran duk sun yi asara kenan? Ba su yi asara ba in dai za su samu su bauta wa Allah. Allah sa mu gane. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala fitratin fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a'a hal tuhissuna fiha min jar'a'a. Annabi ce duk ɗan da aka haifa za a haife shi ne akan tsari na addinin musulunci, yana sha'awar wannan addinin musulunci, yana so kuma a shirye yake ya bauta wa Allah. Amma inda ake samu yaro ya koma ya zama ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majushe, sai idan ya iyayensa su suka taimaka suka maida shi ya zamanto, idan iyaye Yahudawa ne to za su karanta ɗansu ya tashi akan Yahudanci. Haka nan ma idan Nasara ne, haka nan ma idan masu bautan gumaka ne ko masu bautan wuta, ko ba haka ba? To ko da ko musulmi ne ya ɗau ɗansa ya ba wa ɗannan Yahudawa ko Nasara ko Majusa suka tada wannan ɗan akan irin wannan tarbiyyan, to iyayen sun taimaka sun halakar da ɗansu. Annabi ya ce kamar yadda kuke ganin dabba dai idan aka haife ta, za a haife ta daga ban jikinta gaba ɗaya lafiyayyu, ba za ka ga dabba an haife ta da kunninta a yanke ba ko wani ɓangare na jikinta yankakke ba. Amma dabbobi nawa ake ganin su a duniya suke yawo, za ka ga wata dabbar an yanke mata kunne, wata dabbar an yanke wani ɓangare nata, saboda su masu dabbobin sun san abin da yasa suke yin haka. Annabi ya ce to kamar yadda ku ne wato mutane ne suke canza halittar dabba daga yadda Allah ya yi ta, to haka nan idan ka ga ɗan adam ya fanɗare ya koma ya zamanto ba Yahude ko ba Nasare ko munafiki da makamantansu, Annabi ya ce to akwai ba da gudunmawa daga iyayensa. To don haka nan wajibi ne a kanmu mu tsare kawunanmu, sa'an nan mu tsare iyalanmu. Idan ba mu sauke wannan nauyin ba, mu shirya amsoshin da za mu bai wa Allah Maɗaukakin sarki ranar gobe kiyama, zai tambaye mu akan waɗannan haƙoƙi. Ba a halicce ka don ka yi aure kawai ka haifi ƴaƴa ka yi watsi da su. Ko da ka tura su islamiyya, lalle ka rinƙa bin diddigin karatunsu, suna wannan karatun ko ba sa wannan karatun. Ba kawai ka tura su ka rabu da su ba, a'a, kai ka tafi an tura hajiya kawai ita take kula da ƴaƴa. A'a, kai da aka baka wannan nauyin kai zaka wakilta hajiya? Ina hajiya za ta gane diddigin abin da aka ce yara su karanta? Ba zai yiwu ba. Dole idan yara suka dawo kai ma ka bincika ka gani sun yi abin da aka ce su yi, dan idan ba su samu abun ba an cutar da kai, kai ne aka yaudare ka, an karɓi kuɗinka ba a karantar da 'ya'yanka ba. Kamar yadda idan yaro ya je makaranta, bayan ya je karatu zai zawo kuma a nemo masa malami a gida ya koyar da shi, to ita ma islamiyya a mata haka. In ba haka ba to muna da tawaya, muna da naƙasu, mun nuna cewa mun fifita duniya akan lahirar mu. Allah sa mu gane. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta mana menene wannan wutar da yake ma wai mu kare kawunan mu daga wannan wutar. Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Wato makamashin wannan wutar annasu dama mutane ne, wal hijaratu da duwatsu. Malamai suka ce duwatsun nan na kibreti wanda da su ne ake yin wato ‘ya'yan ashana, su ne suka fi ƙarfin kama wuta. Sa'an nan kuma na lahira ga su da warin ya gara a jefar da mushe, warin mushe ya fi sauƙi fiye da warin waɗannan duwatsu. To da waɗannan duwatsun da mutane su ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dama su zamanto makamashin wannan wutar. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun. Allah ya ce akwai waɗansu mala'iku ghilazun shidadun, ga kaurin jiki ga tsanani kuma wurin magana, suna tsaye akan wannan wutar. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato da zaran yan wuta na karon farko sun tinkari wannan wutar, za su tarar da mala'iku kamar 400,000 an girke su suna nan suna tsaye a ƙofar jahannama. Kowane mala'ika guda ɗaya idan za a sa tsuntsu ne ya rinka shawaƙi tsakanin kafaɗansa Da kafaɗa, wato tsakanin ɗayan kafaɗa da kafaɗan dama da kafaɗan hagu, sai tsuntsun nan ya yi shawakin watanni 2 yana tafiya tsakanin kafaɗan mala'ika ɗaya zuwa ɗayan kafaɗa. Mala'iku 400,000. Sa'an nan idan aka shige wannan ƙofar, za a je kuma a ƙofar shiga ramin jahannama. Allah Maɗaukakin sarki shi alaiha 19. Akwai waɗansu mala'iku kuma guda 19 kashar Allah ya yi su. To su wa'annan mala'iku 19 wa'anda mushrikan Makka suka rinka izgili suna cewa a in dai mala'iku 19, wani ya ce to ni zan iya faɗa da mala'iku 10, ko sauran kuma ku yi faɗa da mala'iku 9. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wato girman kowane mala'ika tsakanin faɗin kirjinsa tafiya ne na shekara 70. In an baka dama ka rinka tafiya shekara 70 kafin ka keta faɗin ƙirjin kowane mala'ika guda ɗaya. Su ne fa kuma suna tsaye akan wannan wutan, ana kiransu zabaniyawa. Falyad'u nadiya sanad'u zabaniya ko yawwa. To wa'annan mala'ikun su ne ghilazun shidadun inna, wato Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su dama da fushi, kamar yadda aka kwaɓa ƙasa aka halicci ɗan adam, so kuma da fushi aka halicce su. Yau ko da farin ciki aka halicce su, ya za su kasance bare ma da fushi? Fuskokinsu babu alaman tausayi a tare da su ko da ƙwayar zarra. Su ba abin da suke jin daɗi kamar su azabtar da ɗan adam, su kama ɗan adam ko aljani su azabtar da shi. Wannan shine abin da ke musu daɗi, kamar da yadda idan zaki ya ga nama. To su ne Allah Maɗaukakin sarki ya girke su a saman wutan jahannama. Alaiha mala'ikatun ghilazun kuma la ya'suna Allah ma amarahum. Da zaran Allah ya ce a kama wani a sashi cikin wutan jahannama, ba sa ɓata lokaci. Dama ba su taɓa saɓa wa umarnin Allah ba. Mala'iku ba sa saɓa wa umarnin Allah ko da ƙwayar zarra. Jira kawai suke a ba su umarni su aiwata. Wa yaf'aluna ma yu'maru, suna aikata abin da wato aka umarce su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karanta wannan ayar. Akwai wani dattijo yana zaune kusa da shi. Sai dattijon ne yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai duwatsun nan da za a hura wutan jahannama da su, irin duwatsun duniya ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kowane dutse ɗaya girmansa ya fi girman a tattara duwatsun duniya kakaf ɗinsu. Dutse ɗaya cikin duwatsun da za a jefa a cikin wutan jahannama ya zamanto makamashin wutan jahannama. Wannan dattijon tsoro ya kama shi har ya faɗi ya sume. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ƙirjinsa ya yana numfasawa, ya tada shi ya ce kai farin ciki, Allah Maɗaukakin sarki zai sa ka aljanna. Sahabbai suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu shi kaɗai zai samu Allah. Sai Annabi ya ce musu, ba ku ji Allah Maɗaukakin sarki ce zalika liman khafa wa'idi wa khafa, zalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi ba? Ai dama aljanna wanda yake jin tsoron matsayina, ya tsorata game da matsayina, ya tsorata game da alƙawarin narkon azaban da na ma waɗanda suka saba min, duk wanda yake da irin wannan tsoron zai samu gidan aljanna. To a sai haka ya kamata mu tsoraci azabar Allah Maɗaukakin sarki, kada mu sake ko da wasa mu aikata abin da zai kai mu wutan jahannama, ko mu sake ‘ya'yanmu su aikata abin da zai kai su wutan jahannama, ko matanmu ko ƙannenmu, duk wanda yake ƙarƙashin kulawanmu, mu tabbatar cewa kamar yadda za mu kula da abincinsa da abin shansa, haka nan za mu kula da ibadarsa. Allah sa mu gane. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina kafaru, a ranar gobe kiyaman idan aka kawo su a nan ga bakin jahannama, su waɗanda suke kafurai sun ƙi bin dokokin Allah, sai a ce ya ku taron kafurai, la ta'tadiru yau, yau kada ku kawo ma wani uzuri, ba ku da uzuri, ko da kun kawo ba za a karɓi uzurin ku ba, yau ba ranar karɓan uzuri ba. Innama tujzauna ma kuntum ta'malun, sanan dai kawai yau za a muku sakayya na abin da kuka aikata, sakayyar aikin ku za a muku yau, amma ranar kawo uzuri ya riga da ya shige. A sai tun a nan duniya ya kamata kowa ya ma kansa qiyamul laili, ya sanar da kansa abin da ya kamata yi da abin da bai kamata yi ba, ya gane menene amfanin da ya sa aka halicce shi da ma amfanin da ya kawo shi duniya. Shikenan da zaran an rabu da duniya an tafi lahira, to shikenan fa duk wata magana ta ƙare, sai kawai hisabi akan ayyukan da aka aikata. Allah sa mu gane. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا، يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, tubu ila Allah, ku dawo zuwa ga Allah, ku tuba ku koma ga Allah, taubatan nasuhan, tuba wanda take tsaftatacciyar tuba, tuba wanda take kammalalliyar tuba. Asa rabbukum, lalle mahalicinku idan kuka tuba, ayyukaffira ankum sayyi'atikum, sai ya kankare muku zunubanku, wa yudkhilakum, ya shigar da ku jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wa'anda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su. A yaushe za ku shiga wannan aljannar? Yawma la yukhzillahu nabiyya, ranan da Allah madaukakin sarki ba zai kunyata annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Wallazina amanu ma'ahu, haka nan ma wa'anda suka yi imani tare da shi, Allah ya ɗau alƙawari a wannan ranar ba zai kunyata su ba. Nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su cikakken haske zai rinka gudana yana tafiya a gabaninsu, a tsakanin hannayensu, baina aidihim wa bi aimanihim, haka na a ɓangaren damammakinsu. Yaquluna, za su rinka cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atmim lana nurana, ka shikita mana hasken mu, waghfir lana, ka gafarta mana. A daidai lokacin da hasken munafukai an ba su haske a karon farko tare da muminai, aka fara tafiya akan siraɗi, za a hau siraɗi sai Allah maɗaukakin sarki ya sa hasken munafukai sai ya mutu. Saboda dama sun ɗan nuna imani, sa'annan kuma imanin bai kammalu ba, to don haka hasken nasu ba zai kammala ba a ranar gobe kiyama. Idan muminai suka ga haka, kowane mumini a nan ma zai tsorar, sai a rinka roƙo rabbana atmim lana nurana, ya Ubangiji kada ka ɗauke mana haske kamar yadda ka ɗauke hasken munafukai, mu ka kammala mana nur a hasken mu, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Tuba da Allah madaukakin sarki ya umarce mu mu tuba mu koma zuwa gare shi. Abinda ake nufi ga tuba, abinda kake aikatawa na sabon Allah yanzu ka daina, ka dawo ka riƙe ayyuka na ibada, ka aikata ayyuka na ɗa'an Allah, to sai a ce tubta ilallah, ka tuba yanzu ka daina, ka dawo daga rakiyar sabon Allah, ka koma akan ɗa'ar Allah. Wannan tuba wanda take nasuha, Allah ya ce kammalalliyar tuba wanda babu naƙasu a tare da ita, babu tawaya a tare da ita, tsarkakakkiyar tuba tsaftatacciya. Malamai suka ce dole ne ta zama tana da sharuɗa guda uku. Su ne wa'anda mai ahalar ya shimfiɗa su tun a farko, ya ce wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi, ko wa ay yatruka al ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Abu na farko, mutum ya daina wannan sabon Allah da yake aikatawa, idan yana cikin aikatawa ya daina. Abu na biyu, yayi nadama me yasa ma ya aikata wannan sabon Allah. Idan ya so ya koma ya zargi shedan, ya ce shedan ne ya sawwala masa wannan, ko ba haka ba? Idan ya ga dama kuma ya koma ya zargi kansa, ya ce shedanshinsa ne ya sa masa wannan. Amma dai ya yi nadama, kamar yadda lokacin da ya aikata wannan sabon Allah yana jin daɗi, to yanzu kuma ya koma ya yi nadama. Ina fata an gane.
To sa'an nan kuma ya ɗaura niyya shi da wannan sabon Allah, sai baba ya gani kuma insha Allah shi dai da ya sake aikata wannan sabon Allah kam ba zai sake ba, sai dai wata kaddara ta Allah daban wanda bai sani ba. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha illa ay yasha Allahu rabbuna. Ko ba ka san iya abin da Allah ya hukunta maka ba, amma kai a fatanka abin da kai niyya, abin da kake so Allah ya ɗaura ka akai, kada ka sake aikata irin wannan sabon Allah kwata-kwata. To idan mutum ya shikita wa'annan sharuɗa sa'an nan ya tuba, to Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa abin da ya aikata, ko da kafirci ne, ko da kafirci ne. Amma idan aka rasa sharaɗi guda, kana tare da haramun, kana aikata haramun, amma kuma ka ce kana istighfari. Yanzu da kake istighfarin kuma da niyyarka idan ka tashi yanzu ko an jima za ka sake komawa akan wannan sabon Allah da kake yi, aikin banza ka yi. Allah ba zai karɓi wannan tuban ba, ba ruwan Allah da irin wannan tuban. Ina wata an gane. Yawwa, ko kuma a'a, kai wannan sabon Allah da kake yi kana jin daɗin wannan sabon Allah, kana jin daɗin wannan sabon Allah a cikin ranka, ba ka yi nadama ba sam, to wannan ma Allah ba zai karɓi wannan tuban ba. To idan mutum laifin ya ta'allaka kuma ga haƙƙin wani, to akwai sharaɗi na huɗu. Ka mayar ma wannan mutumin haƙƙinsa da yake hannunka, sa'an nan ka zo da wa'incan sharuɗa guda uku, to shikenan Allah sai ya gafarta maka. Amma idan haƙƙin wani ne, ko da ka zo da wa'innan sharuɗa guda uku, haƙƙinsa na hannunka baka mayar ba, Allah ba zai yafe haƙƙin wani ba. Abin da ke tsakaninka da Allah ya yafe, amma haƙƙin wani da ke hannunka Allah ba zai yafe ba. Ba ruwan Allah da yafe wa wani haƙƙin wani. Idan Allah ya haka, ai kamar ya yi zalunci. Da za ka je ka ciwo haƙƙin wani, ka zo ka kwana a masallaci ka ce Allah ya gafarta maka. A to shi wancan mutumin fa, me ya Allah zai yi da shi? Haƙƙinsa ne fa. Zufa yayi ya samo wannan abu, sa'an nan ka zo lokaci ɗaya ka cinye kuma ka ce za ka je Allah ya gafarta maka. Allah ba zai gafarta wannan ba. Allah sa mu gane. To wa'annan abubuwa guda huɗu dole ne mutum ya haɗa su, ya shikita su idan haƙƙin wani yana shike. To sa'an nan sai ya zama na yayi tawbatan nasuha, yayi tawbatan nasuha. Idan mutum ya yi haka, Allah ya ce ya shi kuma ya ɗau alƙawari, yukaffir anhu sayyi'ati, zai kankare masa zunubansa, zai kankare masa zunubansa. Yana daga cikin lafuza na istighfari mutum ya ce astaghfirullah, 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 ko kuma astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Wannan kuma yafi da mutum ya tsaya akan astaghfirullah kadai. Ko kuma mutum ya karanta sayyidul istighfari, shine annabi ya ce shugaban wato lafuza na istighfari: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine sayyidul istighfari inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan ana buƙatar kai mai tuba, bayan kayi nadama, ka ɗaura wannan niyya, sa'an nan kuma ka daina sabon, an fi so ka samu ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka yi nafila raka'a biyu, ka zauna sai ka roƙi Allah ko da astaghfirullah ko astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh, ko kuma da sayyidul istighfari. To wannan yafi kyautatuwa, wato yafi ba da lada na wannan tubar. To ba wai in ka tuba kawai shikenan a wato Allah ya kankare maka zunubai, a'a, Allah zai baka ladar tuba. Ita tuban karan kanta wato da'a shi ga Allah madaukakin sarki, kama Allah abin da yake so. A wani hadisul qudusi Allah madaukakin sarki yake cewa idan bawa ya taho min ya tuba zuwa gare ni, yana tafiya ni zan taho masa ina saurin karɓansa. Idan ya taho yana sauri, ni kuma zan taho masa ina gudun karɓansa. Duk yadda kake buƙatar Allah, Allah ya fi buƙatar ka fiye da yadda kai kake buƙatar Allah. Duk yadda kake ganin kana son Allah, Allah ya fi son ka kamar fiye da yadda kake son sa. Da haka Allah a shirye yake a kowane lokaci kai bawa ka daina sabon Allah, ka dawo ka rungumi da'ar Allah, Allah zai karɓe ka hannu biyu. Ya zo a wani hadisi annabi ya ce a kowane dare Allah Maɗaukakin sarki yakan sauko a sama ta ɗaya.
Ya ce ina mutanen da suka wuni sabon Allah su zo su tuba mana a gafarta musu. Me suke jira? Waɗanda suka wuni sabon Allah su zo yanzu sun yi nadama, sun za su koma ga Allah su tuba kawai na gafarta musu. Idan garin Allah ya waye ma, annabi ce haka nan Allah zai sake wannan kira. Ina waɗanda suka kwana sabon Allah su zo su ma da rana yanzu su tuba, Allah zai gafarta musu. Kenan akwai wani lokacin da Allah bai karɓan tuba? Da dare ya sauko, da rana ma haka, to wani lokaci bai riƙe kuma? A kowane lokaci Allah a shirye yake ya karɓi tubanmu, kawai mu ne muke jan kafa muke ɓata lokaci. To kada mutum ya yadda shaiɗan ya ta masa waswasi, ya ta sawwala masa, ka saurara mana sai ka kai kaman baban suwa ne. A lokacin shikenan abubuwa sun yi sauƙi, kai ma sai ka koma kawai ka koma ga Allah, kai istighfari. A'a, ka yi aiki ka gama, ka yi ritaya. A'a, wa ya gaya maka zaka kai wannan guri? Wannan lokacin wa ya gaya maka zaka kai? Yaro a cikin cikin mahaifiyarsa mutuwa ta ɗauke shi, to tsoron kai mutuwar take ji? Babu. Kada mutum ya yaudari kansa. Idan ka fara irin wannan tunanin, to shaiɗan ne ya zo maka, ya jefa maka burace-burace waɗanda ba za su kai ka ba. Allah samu gane. To shine Allah maɗaukakin sarki ce sai ya kankare mana zunubanmu, ya shigar da mu gidajen aljanna a ranar da Allah ya ɗau alƙawari ba zai kunyata Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi imani. Ba a nan duniya ana mana izgire, ana mana ba'a ba, suna ganin kamar inda addinin gaskiya ake yi, Allah yana son mu da gaske, to wai da Allah sai ya ba mu duniya, Allah ya tsare mu daga kaza, Allah ya taimaka mana akan su kaza da kaza da kaza. Allah ya shi ab ai Allah ya ɗau alƙawari a lahira ne za a ga wannan bambanci. Unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd walal akhiratu akbaru darajati wa akbaru tafdila. Duk wa'annan matsayi na duniya da girma na duniya, ɗaukaka ta duniya, Allah ya ce a lahira ne za a ga girma, a lahira za a ga ɗaukaka, a lahira za a ga duk arziki, a lahira kuma za a ga talaushi. Idan kana buƙatar ga talaka da ƙasƙantashe, wulaƙantashe, idan ka ga wulaƙantashe lahira ka gama ganin wulaƙantashe. Amma duk wulaƙanci na duniya mai sauƙi ne, ina fata an gane. Kuma ɗa'ar Allah, son da Allah maɗaukakin sarki yake wa bawa bai alaƙa da samun abun duniya. Wa'yansu daga cikin bayin Allah waɗanda suke Allah ya ɗaukaka darajansu a wurinsa fiye da kowa, an waye gari a duniyan nan abinci ma a bola suke zuwa su tsinta, kayan tufafin su ma a bola suke zuwa suna tsinta su har hada yadin da teloli suka yayyanka suka zubar, sai ya ɗauko wannan yadin fari da baki da ja da kowane kala, abin da ya samu dai kawai ya je ya ɗinka kayansa, kuma da kansa yake ɗinkawa kamar Uwaisul Qarni, wanda bai samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma Annabi ya ce wa Sayyidina Umar, akwai wani Uwaisul Qarni zai taho nan gaba, zai zo aikin hajji daga Karana, idan ka samu ganinsa ka roƙe shi ya neman maka gafaran Allah. Umar ibn al-Khattab fa, ka neme shi ya neman maka gafaran Allah. Amma a can garin su an ɗauke shi ma mahaukaci, ba su san waliyin Allah ba ne, kawai abin da suka ɗauke shi mahaukaci. Har zamanin khalifancin Sayyidina Umar sai ga mutane sun zo daga Yaman, sun zo aikin hajji. Sai Umar ibn al-Khattab ya tambaye su, akwai wani wanda ake kiransa Uwaisu a cikin ku? Suka ce eh, akwai wani hakan nan, yana nan wani iri wani iri hakan nan, ya zo daga Ƙarana, sunan garin su kenan Ƙarana, shi yasa aka kira shi Uwaisul Qarni. Eh, yana da ya taɓa rashin lafiya na baras, wato albino, ya zama albino, ya roƙi Allah ya warkar da shi, sai wani ɗan tabo kaɗan a jikinsa. Suka ce eh, ya ce a nuna masa shi wannan mutumin. Aka nuna masa ga Uwaisul Qarni, ya ce ina so buƙatar ka roƙan min Allah ya gafarta min. Ya ce kai Amirul Muminina, kai ne za ka tambaye ni wannan tambayar? Ya ce a'a, ba ruwanka, kai dai abin da na roƙe ka kamin. Ya roƙan wa Umar, shikenan, ina ka nufa? Ya ce za shi wani gari can. Ya ce to na ɗan baka guzuri. Ya ce ban buƙata. Na haɗa ka da sarkin wannan garin, idan ka je a saukar da shi da kai. Ya ce ban buƙata. Ya gwammashe rayuwarsa ya rinka tafiya a haka. Shi dai kawai ba abin da ya sa a gaba dama sai kula da mahaifiyarsa, kula da mahaifiyarsa. A can garin su an ɗauke shi ma mahaukaci. Bayan ta bayyana mutane sun fara gane cewa shi waliyin Allah ne, daga nan kuma ya sake tafiya, kuma ba a san ma inda ya tafi ba. To haka nan Allah maɗaukakin sarki yana da waɗansu waliyan waɗanda idan ka gansu ma sai ka ɗauke su mahaukata.
Ko ba su da komai, amma ko waliye ne na Allah maɗaukakin sarki. Su ba su ma buƙatar duniya, bare ma su roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ba su duniya. Allah sa mu gane. To don haka Allah maɗaukakin sarki ce a wannan ranar alƙawarin da annabi ya gaya mana, duk wanda ya imani ya aikata ayyuka na ƙwarai, sakamakonsa aljanna. To Allah ba zai kunyata annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan maganar ba. Idan kai imani ka aikata aikin, Allah zai baka aljanna. Kafuran suna ji suna gani su tabbatar cewa Allah bai karyata annabi ba, bai kunyata shi ba. Yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Hasken su zai rinka tafiya a gaban su, suna tafiya suna ganin haske har su ƙetare sirati. Allah madaukakin sarki ya sanya mu a ciki. Na'am.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah maɗaukakin sarki ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara, ka yaƙi kafurai, wal munafiqina, da munafukai, waghluz alaihim, sa'annan kuma ka kausasa musu wato wannan wa'azi, ka kausasa musu wannan jihadi, wa ma'wahum jahannamu, kuma makomar su wutan jahannama, wa bi'sal masir, tir da wannan makomar. Kafurai Allah madaukakin sarki ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su da abubuwa guda biyu. Ya yaƙe su da makami kuma ya yaƙe su da alqur'ani. Allah madaukakin sarki ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Ko ba haka ba? Allah ce fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Ka musu jihadi da shi, jihadi mai girma, da wanne? Da alqur'ani. Dan dama Allah ce walaqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru fa aba aktharun nasi illa kufura. Ka yaƙe su da alqur'ani. To su kuma munafukai yaƙin da za a musu da alqur'ani da hujjoji kawai, ba a yaƙan munafukai da makamai. A nan da Allah ya ce jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ai su kafirai akan yaƙe su ta hanyoyi guda biyu, su kuma munafukai ta wannan hanyar. Ana iya amfani da hujjojin alqur'ani da ƙarfin alqur'ani a yaƙi kafirci da kafirai da munafurci da munafukai, ta yadda a bayyana wa mutane menene alqur'ani, a karantar da su menene addinin musulunci, kowa da kowa ya zamanto wayayye a cikin addinin musulunci. Idan mutane aka fahimci addinin musulunci, to nan kuma kafircin kafirai ba zai yaudare su ba, kafirai ba za su iya cin galaba a kansu ba. Amma idan ba a karantar da mutane addinin musulunci ba, to suna iya yaudaran mutane. Sa'an nan kuma su kafirai ba su da wani makami na hujja wanda za su iya tinkarar alƙur'ani ko wanda yake riƙe da alƙur'ani su ce za su rinjaye shi. A duk inda aka haɗu ga kafiri ga musulmi, a kawo hujjoji kawai akan gaskiyan addinin kowane ɓangare. To da zaran an fara, to zaka ga kafiri faɗawa zai yi, faɗuwa zai yi warwas, ba su da dalilai. Da haka Allah a maɗaukakin sarki ce waghluz alaihim, a tsananta musu wannan wato jihadi a kowane lokaci daga cikin lokuta. Su ji ana karanta alkur'ani, ana fassara alkur'ani dalla dalla. To wannan yana daga cikin ɓangaren jihadin da za a musu, musamman a zamanin da muke yanzu, tunda ba a jihadi da makami. Ina fata an gane. To me ya rage mana? Sai jihadi da wannan alkur'ani. Wajahiduhum wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Sa'annan idan aka gama yaƙansu, idan har ba su yi imani ba, suka gamsu da wa'annan hujjojin ba, to makomar sai ya zama ta wutan jahannama, wa bi'sal masir, tir da wannan makomar. Allah ya daraba Allahu mathalan lil ladina amanu. Allah ya ba da misali Lillazina kafaru ko ya ba da misali ga kafirai, wato an ba kafirai misali, an kawo musu misalin da za su iya ganewa idan su ɗin suna da hankali. Misalin mene? Akwai imra'atu Nuhin, wato matar annabi Nuhu, wa imra'atu Lutin, da matar annabi Lutu. Kanata, su biyu ɗin nan sun kasance tahta abadaini, a ƙarƙashin wato auratayya na abadaini, bayinmu guda biyu, abdaini bayi guda biyu, min ibadina, daga cikin bayinmu, salihaini, su kuma bayin salihan bayi ne, annabawan Allah ne, manzannin Allah ne. Fa khanatahuma, amma sai wa'annan matan so suka ha'ince su, suka ha'ince su ta ɓangaren imani, suka ƙi imani da su. To da suka ƙi imani da su, falam yughniya anhuma min Allah shay'an, wannan ɗin bai wadace su kome daga azabar Allah ba. Kasancewansu su matan annabawa ne bai hana Allah ya azabtar da su ba. Waƙila, sai aka ce musu, udkhulan nara, ku shiga wutan jahannama, ma'ad dakhilin, tare da masu shiga wutan jahannama. Wato Allah madaukakin sarki ce yana gaya wa mushrikai lokacin da suka rinka ba suna alfahari, mushrikan Makka suka ce, to ai mu ko da ma mun je lahiran, tun daga shi annabi dan uwanmu ne, ai yadda Allah madaukakin sarki ya bashi matsayi haka, mu ba za mu shiga wuta ba, annabi zai fitar da mu. Allah madaukakin sarki ce to ya ba su misali. Sa'an nan kuma har wa yau kamar hannu ka mai sanda aka ma wato Nana Aisha da Nana Hafsa, ba su ma sun so abin da annabi bai so ba, har suka cutar da annabi ba. To ana gaya musu ga wa'yansu matan annabawa shan ire-irenku, amma su ba su yi imani da annabawan ba, suka ha'inci wa'annan annabawan. To daga ƙarshe zama da annabawan bai amfane su ba, ba zai hana Allah Maɗaukakin sarki ya azabtar da su ba. To ko kada ku zamanto ire-iren su, ko kuma annabin ku biyayya, ku yi imani da annabin ku kuma sa biyayya, kuma ku aikata abin da yake so, ku bar abin da bai so. Wato kenan har wa yau aya tana nuna mana cewa dangantakarka da mutumin kirki ba zai amfane ka ba. Mutumin kirki ayyukansa da ya aikata ladan zai koma a kansa shi kaɗai. Hakanan mutumin banza kuma ayyukansa da ya aikata zunubin zai koma a kansa shi kaɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, ba za a kama wani da laifin wani ba. Hakanan ba za a ba wani yayi aiki a ba wani ladan ba. A'a, idan dangantakan za ta amfane ka kawai tun a nan duniya, ka ɗauke shi a matsayin ɗan uwa, ɗa, mahaifi, yana son maka alkhairi, ya shiryar da kai kan tafarki, ka bi, to kenan dangantakar ta amfane ka har a lahira, kuna nan aka wannan dangantakar. Amma idan dai wai kana tinƙaho kai ɗan wane ne, kai jikan wane ne, wannan bai da amfani, bai da amfani. Allah Maɗaukakin sarki ba zai yi la'akari da cewa kai ɗan wane shikenan a kai ka aljanna. A'a, a lahira babu haka. Allah sa mu gane. Wa daraba Allah.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa daraba Allahu mathalan, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba da wani misalin kuma lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, kamar yadda ya ba da misalin farko ga waɗanda suke kafirai, su san cewa aikin muminai a cikin al'umma ba zai amfanar da waɗannan kafiran a wurin Allah ba. To haka nan ya ba misali ga muminai kuma, kafircin kafirai a duniya Ba zai cutar da imaninsu a wurin Allah ba. Wato a duk yadda kake, ko a cikin kafirai kake, ka ci gaba da riƙe imaninka. Idan cikin muminai kake ma, ka ƙara riƙe imaninka. Kafircin kafiri ba zai cutar da kai ba. Lillazina amanu, akwai imra'ata Fir'auna, matar Fir'auna. Kun ga dai Fir'auna ya kai makura wurin kafirci tunda ya kira kansa Allah. Yawwa, to matar da ta yi imani, ita kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ta imaninta ya amfane ta. Kafircin Fir'auna bai cutar da ita ba. Tana tare da miji kafiri, amma da ta yi imani, shikenan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bambanta ta da wannan kafirin, ta koma ta zama ƴar aljanna. A ya wuce iz qalat, a lokacin da ta ce, rabbi, ya Ubangiji, ibni li, ka gina min baitan, gida, fil jannati, a cikin aljanna, wa najjini min Fir'auna, ka tsiratar da ni daga Fir'auna, wa amalihi, da ayyukansa da magoya bayansa, wa najjini min alqawmi zalimin, ka tsiratar da ni daga waɗanda suke azzalumai gaba ɗaya, waɗanda suke bin Fir'auna. A yayin da Annabi Musa ya zo ya fara da'awa, ita matar Fir'auna nan da nan ta gane cewa Annabi Musa ya zo da gaskiya. Shikenan, amma bata bayyana wa Fir'auna ba har lokacin da abu yayi nisa, al'amari yayi nisa, shi Fir'auna da kansa ya fahimci cewa lalle matarsa ba ta tare da shi. A rana tsaka Fir'auna ya fito bainar jama'a sai ce, ko kun san menene kuka sani game da Asiya ne? Suka ce, a mu ba abin da muka sani, ita mutumiyar kirki ce, kamar yadda muke bauta maka haka nan ita ma take bauta maka. Fir'auna ce, kai, akwai wani abu, na fahimci cewa wannan Asiya yanzu tana bauta wani abu daban wanda ba ni ba. Suka ce, to menene amfani ma ƙyale ta? Ta ɗauke ka ba Allah ba kenan, kawai a kashe ta mana. Kun san fadawa. Fir'auna ya sa aka kamo ta, aka zo aka ɗaɗɗaure ta, ana gana mata uquba. A daidai lokacin da aka ɗaure ta tsakar rana, a lokacin da rana ya yi zafi, sai Allah ya turo mala'iku su zo su mata inuwa. Ana cikin azabtar da ita har ta fita hayyacinta, ita ma ta daina jin ma wannan azaba. Hankalinta ya koma, wato gaba ɗaya hankalinta ya koma a lahira. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya haskaka mata gidanta a cikin aljanna. Ta roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya gina mata gida, Allah ya gina mata gida a cikin aljanna tuni, ya nuna mata kuma gidanta. Fir'auna da ya fito ana cikin mata azaba, sai ita tana kallon gidanta tana dariya. Fir'auna kuma sai ce, ba za ku yi mamakin al'amari wannan mahaukaciyar ba? Kun ga ana mata azaba tana dariya, ta haukace. A sai ita kuma abin da take dariya, farin cikin da take ciki, tana ganin gidanta a cikin aljanna. A lokacin ta ce, rabbi ibn li indaka baitan fil jannati wa najjini min fir'auna amali, ka tsiratar da ni daga Fir'auna, kada ya azabtar da ni ya sake maida ni akan kafirci, wa amalihi, da ayyukansa na kafirci, wa najjini min alqawmi zalimin, ka tsiratar da ni daga mutane waɗanda suke azzalumai. Shikenan Allah ya amsa mata addu'anta, ya karɓi imaninta kuma ya tsiratar da ita, ya kai ta aljanna. Ko ba haka ba? To yanzu menene kafircin Fir'auna ya cutar da ita? Yawwa, ba abin da kafircin Fir'auna ya cutar da ita. Ta tafi da imaninta, ta more imaninta. Fir'auna kuma ya tafi da kafircinsa, alhali ko ga su ma'aurata ne a duniya, ma'aurata ne a duniya. Haka nan wa Maryama ibnata Imrana, haka nan ma Maryama, Nana Maryamu mahaifiyar Annabi Isa, an gane ko, sunan babanta Imrana, allati ahsanat farjaha, wanda ita ta tsare farjinta, ta tsare al'auranta, ba kamar yadda Yahudawa suke zarginta ba. Abin da yasa Allah ya bayyana mana ma ita kamila ce, kamammiya ce, don Yahudawa suka ce zina ta yi ta haifi Annabi Isa alaihi salam. Har yau har gobe ko ba Yahuda yana akan wannan aƙida. Yana daga cikin abin da yasa idan aka bi tarihi tsakanin Yahudu da Nasara ba sa jituwa, don kullum Nasara suna ganin Yahudawa suna zagan musu annabinsu, su kuma Yahudawa a kullum suna ganin Annabi Isa ba annabin Allah ba ne, wai ɗan zina suke kiransa, mahaifiyarsa kuma wai ta yi zina. To Allah ya ce a'a, wa Maryama nata Imrana allati ahsana farjaha, ku duba al'amarin na Maryamu yar Imrana wanda ta tsare kanta, Fanafakhna fihi min ruhina, sai muka mata busa fihi a cikin wannan al'auran nata, min ruhina, daga ruhinmu. Wato mala'ika Jibril ne ya zo ya mata busa a cikin tufafinta, amma wannan iskar sai ta sada har zuwa ga al'auranta. Ta hanyar nan ne dama ake samun juna biyu. Wannan iskar sai ya zamanto dalilin da za ta samu juna biyu na Annabi Isa alaihi salam, ko ba haka ba? Yawwa, shi yasa wa'ansu malamai suke cewa wato ahsanar farjaha a nan wai tufafin jikinta, ta tsare abin da aka bata a wannan tufafin jikin, don Allah Maɗaukakin sarki ce wa zayyanaha wa malaha min furuj, ko? Sama idan ka duba ta, malaha min furuj, ba ta da ramuka, ba ta da ramuka. To don haka ramin aljihunta nan ne ta tsare, nan ne aka yi busa, don Allah ya ce fa nafakhna fihi min ruhina, muka yi busa na ruhin mu a cikin wannan aljihunta. Wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gaskata kalmomin ubangijinta da mala'ika Jibril ya zo ya ce shi Allah ne ya aiko shi zuwa gare ta. Da farko dai ta ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Da ta ga mala'ika Jibril ya zo a siffan matashi wanda yake mai kyawun fuska, mai kyawun halitta, sai ta ce kai, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, in kai dai mai tsoron Allah ne, ni ina neman tsarin Allah daga gare ka, ka tafi ka ƙyale ni, ka tafi ka bar wannan gurin, ban so na sake ganin ka. Inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala innama ana rasulu rabbiki, ya ce ni wato manzon mahalicinki ne, li ahaba laki gulaman zakiya, na kawo miki ɗa wanda yake zakiyan, tsarkakakken ɗa. Sai ta ce a'a, ta ya kuma zan samu ɗa, ban yi aure ba, ban tare da wani namiji ba? Mala'ika Jibril ya ce haka nan dai Allah ya ce. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa naj'alahu ayatan linnas. Mun Allah ya ce abu ne mai sauƙi a wurinsa, don an yi haka kuma don ya zamanto aya ga mutane, ba wai sai an samo namiji da na mace sun haɗu sa'an nan a samu ɗa ba. A'a, ba dole ba ne. Allah Maɗaukakin sarki yana iya halittarsa a yadda ya ga dama, kamar yadda ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba. To shikenan ya halicci Annabi Isa kuma ga ya halicci Hawwa'u ga uba ba uwa. To Annabi Isa kuma ga uwa ba uba, ba shikenan ba? Kowane ɓangare yanzu an samu, to sauran kuma sai a shiga da halittarsu tsakanin uwa da uba, ba shikenan ba? To shikenan sai ta yadda da wannan maganar da cewa Allah ne ya aiko a kawo mata ɗa, kuma ta karɓi wannan ɗan hannu bibbiyu. To shine wa saddaqat bi kalimati rabbiha. Da Annabi Isa ya zo kuma ta yi imani da shi, ta tafi ta bauta wa Allah akan wato manzancin Annabi Isa, akan shari'a Annabi Isa, wa kutubihi, da littattafan Allah waɗanda aka saukar. Kun ga ba dukkan littattafan aka kawo mata ba, littafi ne na Annabi Isa, amma duk wanda ya imani da littafi ɗaya ya yi imani da littattafan Allah gaba ɗayansu. Idan ko ya ƙaryata littafi ɗaya, ya ƙaryata sauran littattafai. Wa kanat min alqanitin, sai ta kasance a cikin waɗanda suke masu min alqanitin, ta kasance min alqanitin daga masu bautan Allah, wato danginta, zuriyanta dama mutanen kirki ne. Don haka tun da ta fito daga gidan kirki, to wannan kirkin gidansu ya biyo har ta kanta, ba ƙyale ta ba. Amma ita ma aikinta aka duba, ba wai aikin iyayenta ba. Ina fatan gane. Wani misali aka ba muminai game da Maryama, Nana Maryamu da kuma Asiya, dukkan su wa'annan sun rayu wata rayuwa wanda take ta wahala, amma duk da haka suka yi haƙuri akan imani da Allah. Da suka yi wannan haƙurin, abun ƙarshen abun ya kai su gaci, sun ci nasara. Ana buƙatar mu ma, wato al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi haƙuri, ya zamana haƙurinmu ya fi ma nasu, tunda mu ne Allah ya ce khairu ummatin, mu ne muke wato muka kasance mafifitan al'ummomin da suka shuɗe gaba ɗaya, mun fi su. Wannan khairiyyan ya kamata da zamanto ko ta wani ɓangare, wurin yawan ibada, wurin haƙuri, wurin bautawa Allah, wurin ƙarfin imani, ya zamana a ga wannan abun a aikace a tare da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana kuma wato darajan wa'annan mata guda biyu, darajar wa'annan mata guda biyu. Shi yasa a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana layuka guda huɗu, ya ce musu ko kun san ma'anan wa'annan layukan? Sahabbai suka ce ban sani ba. Ya ce wa'annan layukan wato Na wa'anda suke a sayyidu nisa'il janna, wa'anda suke shugabannin matan aljanna. Sai ya kira ya ce, kun ga Asiya matar Fir'auna, kun ga Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa, kun ga Fatima yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun ga Nana Khadija. Annabi ce wa'annan guda huɗu su ne shugabannin matan aljanna, su ne shugabannin matan aljanna. Sa'an nan ya ce mazaje da yawa Allah Maɗaukakin sarki ya ba su cikakken hankali, amma a cikin mata ba a samu ba sai kan matan nan guda uku, da Nana Khadija da Asiya matar Fir'auna da kuma Nana Maryam mahaifiyar Annabi Isa. Annabi ce su kaɗai. Wa fadlu Aisha ala nisa'i ka fadli tharidi ala sa'iri nisa'i, ala sa'iri ta'am. Amma bambancin da ke fifikon da ke tsakanin Nana Aisha da sauran mata kam kaman bambancin wato tharid, wani abinci ne sanannen abinci a zamanin su. Idan aka ce tharid abinci ne sananne wurin daɗi. Yace to bambancin Nana Aisha da sauran mata kaman bambancin wannan tharid da sauran abinci. Tana da daraja, tana da martaba, tana da kima. Allah ya ɗaukaka darajarta, amma dai bata samu wancan matsayi na waɗanda suka samu hankali 100%. Wannan duk wato hadisan nan suna bayyana mana darajojin waɗannan mata. Kada mu ɗauke su ba, wato kada mu rage darajarsu, mu san cewa suna da kima, suna da daraja. Kamar yadda muka karanta a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe su har yake gaya wa Nana Khadija cewa idan tana cikin jimamin mutuwa, tana numfashinta yana fita yana dawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, to idan kika je ki isar min gaisuwa zuwa ga kishiyoyinki. Ta ce, a dama ka taba aure ne? Ya ce, a'a, baki san da cewa Allah ya aura min wato Asiya matar Fir'auna ba, ya aura min da Nana Maryamu ba, ya aura min da Kulsum yar uwar Annabi Musa ba, Allah ya aura min da su. Kuma gidanki yana nan a tsakankanin gidan Nana Maryamu da Asiya, gidanki nan Allah ya gina miki makeken gida, idan kika je ki min gaisuwa. Ta ce to hani allaka, daɗi ya tabbata a gare ka. A haka ta rasu. To wa'annan mata ne masu daraja. Allah yana ba mu misali da su don mu zama mu masu ƙarfin imani kamar yadda suka yi imani. Azabar da Fir'auna ya ma Asiya bai hana ta imaninta ba. Kada wata wahala a duniya ta zo ta raba mutum da imani. Wace wahala mutum zai fuskanta a duniya har ya rabu da imaninsa? Kun ga bai kamata a ce akwai wannan wahalar ba. Su waɗanda suka yi imani a karon farko su ne suka gami da waɗannan ibtila'o'an. Ya kai irin su Bilal, irin su Ammar, a kama su a ɗaura musu igiya ana yawo da su a cikin Makka kamar yadda ake wa biri, ana jifansu, ana dukansu, ana zaginsu. Don me? Sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk ire-iren su ne Allah madaukakin sarki yake sauko musu da wa'annan ayoyin saboda su daure da su yi haƙuri, su san cewa ba a kansu ba ne aka taɓa samun irin wannan matsalar. Akwai waɗanda dama suka fuskanci wa'annan matsalolin, da haka kuma sun yi haƙuri ga inda Allah madaukakin sarki ya kai su. Duk wanda ya haƙuri akan imani kuma zai kai wannan matsayin. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Akwai hadisi guda ɗaya da za mu karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai waɗansu abubuwa, ashiya'un takunu fi akhiri hadhihi al-umma, akwai waɗansu abubuwa da za su kasance a ƙarshen wannan al'umma. Inda iktirabi sa'a, a lokacin da tashin alƙiyama ta karato, akwai abubuwan daga cikinsu akwai nikahur rajuli imra'atahu fi duburiha. Za a samu, za a waye gari mutum yana tarewa da matarsa amma ta dubura yake tarewa da ita. Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa zalika mimma harrama Allah wa rasuluhu wa yamqutu Allah wa rasuluhu. Wannan yana daga cikin abubuwan da Allah da manzo suka haramta, kuma Allah da manzo suna kyamatar wannan abun, suna ƙin duk waɗanda suke aikata wannan ɗin. Wa nikahur rajulin rajul, za a samu kuma wai namiji yana auren namiji. Wannan ma yana daga cikin abubuwan da Allah da manzo suka haramta, kuma suna ƙin wannan aikin da ma masu aikata wannan aiki. Wa nikahul mar'atil mar'a, haka nan za a samu lokaci daga cikin zamunnuka na ƙarshen duniya inda mace wai za a ɗaura mata aure da mace. Wannan ma yana daga cikin abin da Allah da manzo suka haramta, Ba za a taɓa samun ranar da za a halatta wannan ba. Haka nan kuma Allah da manzonsa suna ƙin waɗanda suke aikata waɗannan ayyukan, ba su ba Allah ba manzon Allah. Annabi ya ce walaysa li haula'i salatun ma aqamu ala hadha. Wa'annan din duk wanda yake aikata irin wannan aikin bai da sallah, Allah ba zai karɓi sallarsa ba matuƙar yana akan wannan aiki. Hatta ya tubo ila Allah tawbatan nasuha, har sai ran da suka tuba suka koma ga Allah madaukakin sarki tsaftatacciyar tuba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga irin wannan. Kun ga a yanzu mun zo zamani ya kawo mu, mun ga wannan abun ido da ido. Akwai ina muna gani maza suna auren maza, mata suna auren mata. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Amma abin da ake buƙata, ko da ka tarar da kanka a cikin irin wannan al'ummar, kai riko da addinin musulunci tun daga Alqur'ani na a gabanka, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ga suna a gabanka. To aikin saƙon da suke aikatawa ba zai cutar da kai ba, ba zai hana ka shiga aljanna ba. Kai kuma kada ka yadda ka biye musu, kawai dai ibtila'i ne. Tunda abubuwan sun zo ga sunan a bayyane, da akan hana su ko kuma ko da an yi akan yi a ɓoye, to yanzu an zo kafurci da kafurai su suke jujjuya duniya. Bal waɗanda suke aikata ire-iren waɗannan ayyukan ma su ne suke riƙe da duniya a cikin tafin hannunsu. Da haka wanda yake aikata wannan yana da kima, yana da martaba, yana da daraja a cikinsu. Wanda ko bai cikinsu to shi kuma wulaƙantacce ne. To hakan kada ya ɗauke maka hankali, kada ya dame ka, kada ya sa ka ga kamar wani abun kirki. Wajibi ne mu tsaya akan dokokin addinin musulunci sau da ƙafa. Kullum mu rinƙa nuna addinin musulunci ko kuma shine kaɗai addini, kamar yadda muka yi imani da hakan ne. Allah sa mu gane abin da muka faɗa dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi sai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa. Nan ne muka kawo ƙarshen suratul Tahrim. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu tashi akan farkon suratul Mulk. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah gafarta malam, ina da tambaya.
To Allah sa na sani.
Misali ni ke da mata, ina son in koya mata addinin musulunci, in koya mata karatu, sai ta ƙiya. Duk lokacin da na so in koya mata sai ta nuna ma ita ko tana jin bacci ko kuma dai tana wani uzuri wanda ba shi ba. To me hukuncin da ya kamata in mata?
To, kana so ka koya mata addinin musulunci, ita kuma ba ta so ta koyi wannan addinin musulunci.
Eh.
To wajibinka ne wato ka yi iya ƙoƙarinka ta yadda za ka jawo hankalinta. Abu na farko dai, Allah ya ce wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna, ka mata wa'azi. Idan ta ƙi, wahjuruhunna fil madaji'i, kana iya ƙaurace mata wurin makwanci, sabida wato ka samu biyan buƙata na abin nan da kake so ka tarbiyyantar da ita. Wahjuruhunna fil madaji'i. Idan abun yayi tsanani ba ta so, to Allah madaukakin sarki ce wadribuhunna. Idan ba sa ma Allah da'a, ba sa ma manzon Allah da'a, Allah ya ce abun har yana iya kaiwa ga duka. Amma a zamanin da muke yanzu fa, idan ka daki matarka, kada ka ce ni na ce ka dake ta. Ni dai ina gaya maka abin da Allah ya faɗa. Idan ka dake ta, ka shiga ukun ka, ba ruwana. Kai alon gudu ne ko? To idan aka kama ka, ba ruwana. An gane ko? To sa'an nan kuma so da yawa da Allah madaukakin sarki ce wahjuruhunna fil madaji, watan idan ka kaurace mata ma kai zaka shiga matsala. Wallahi sai ta ƙyale ka, ka je ka mana. Amma maganin ka yi wa matan su yi biyu, Allah gudu. Idan kana da mata biyu, to shikenan ka yi maganin su.
Malami ba ba ne.
Oh, to daga nan idan ka ƙaurace mata, to wallahi za ta shiga taitayinta. Amma idan ita kaɗai kake da ita, da ita kake tinƙaho, ka ƙaurace mata, ai ba ita kaɗai za ta kai ma je ka mana, ai kai ma za ka ji a jikinka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya buɗa mana fankihu ma tsaba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a. Dan in ba hakan ba, ba a shika samun kansu ba. Ina fata an gane. Idan kai abun ya fi ƙarfinka, ba ta son addinin gaba ɗaya, ba dole ba ne zama da ita. In dai za ta ci gaba da saba wa Allah, don in ba ta san addini ba, ya za a yi ta bauta wa Allah? Da yawa daga cikin mutane wani zai fita ya tafi masallaci, amma matar tana gida ba za ta yi sallah ba. Ba za ta yi sallah ba. Ba su san darajar addinin musulunci ba, su san muhimmancin ka'idojin addinin musulunci ba. Idan ta bayyana cewa ba ta son addini ne, ka yi iya ƙoƙarinka, to rabuwa da ita ya fi maka alkhairi. Rabuwa da ita ya fi maka alkhairi. Ka roƙi Allah madaukakin sarki ya shirye ta ko kuma ya musanya maka wata. Allah madaukakin sarki qadirun ne ala kulli shay'in, yana da ikon yin komai.
Ina fata an gane, amma kai iya ƙoƙarin ka, kai dai ka sauke nauyinka. Idan abun ya fi ƙarfinka, Allah ya sani, abu ne ya fi ƙarfinka. Amma kada ka sake tun abu bai fi ƙarfinka ba kuma ka sake abun ya fi ƙarfinka. Allah sa mu gane. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وجميع عباداتنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.